Nawa muka karanta? Uku ko? Mu je gaba, mu je gaba. Ka taho Annabi Yusuf. Annabi Yusuf, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a suratu Yusuf. Annabi Yusuf yake faɗa, yake cewa wa ma ubarri'u nafsi. Annabi Yusuf yake cewa ni ba zan iya barantar da kaina ba. Saboda me? Innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Yace saboda rai tana umarni da mummunan abu sai dai wanda Allah ya masa rahama. Inna rabbi ghafurur rahim. Lalle Ubangiji mai barewa daure wannan ayan da kai da malamanka na ɗariƙa ku goge wannan ayan, dan annabin Allah ne, sunansa Karimu. Kaga ka daure wannan ayan ku cire shi Alkur'ani mai girma, saboda shi ma ya taba Annabi Yusuf ayan. Ku daure ku cire shi da kai da malaman da suka saka. Ayoyin fa suna da yawa. Mun yi nawa kenan? Nana Maryam maman annabi ne, annabin ma mai falala mai daraja, annabi wane? Annabi Isa. Amma me aka ce mata? Yana cikin ulul azmi minar rusul. A Alqur'ani mai girma Allah ya bar wannan abun ana karantawa a suratu Maryam. Gashi nan a aya na 27. Allah ya ce da ya suka zo da ta ɗauko Annabi Isa ta zo da shi, suka ce mata ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki bai zama mutumin banza ba, mahaifiyarki ba karuwa ba. Suna nufin ita ta je ta yi karuwanci kenan. Wannan ayan ana karantawa har yau. Da Allah mai barewa daure ka goge wannan, mahaifiyar annabi ne, kar a zage ta. Da kai da malaman ɗariƙa masu aiki irin naka, tunda ku duk abinda za a yi magana akan wani annabi cikin annabawa ko Annabi Muhammad, in dai Allah maɗaukakin sarki ya faɗi hukunci saboda a matsayinsa na alƙaharu zuquwatil matin, ko za ku masa gyara, to taho ka gyara wa Allah, faɗa masa ga yadda zai yi in ka isa. Me ya faru? Fa asharat ilaihi, kawai ishara ta yi zuwa gare shi. Kaga wannan gyaran, in baka yi wannan gyaran wa Allah ba, ka cika cikakken matsiyaci kuma dan iska ne kai. Eh, na nawa muka karanta? Na biyar. Mu je anbiya'i saboda sha'anin lokaci. Ina so sai na masa asharatun kamila ne. Eh, ka zo anbiya'i. Allah madaukakin sarki a suratul anbiya'i ai ya faɗi laifin annabawa. Eh, ga Annabi Ayyub, mu fara ga Annabi Yunus. Allah madaukakin sarki ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban wa zanna an lan naqdir alai fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Annabin Allah ne Annabi Yunus, ya fita cikin mutanen sai na fushi. Aka wayi gari Allah maɗaukakin sarki ya sa shi a cikin mene, kifi ta haɗiye shi. Sai gashi yana kiran Allah yana cewa inni kuntu minaz zalimin, ya Allah sarki ya tabbata gare ka, ni ina cikin azzalumai. Daure mai barewa ka goge wannan aya dan ana karantawa har ba. Ka cika tantirin ɗan iska kuma mutumin banza wanda kawai wani manufa kuke so ku cimma ƙarƙashin wannan, ba Allah ba ne a gaban ku. Dan takaita da aya ɗaya a nan.
Mun karanta nawa? Taho Suratul Nur. Ai akwai matan annabi mu da yafi so, Nana Aisha. Ko ka san mata sharri, an lakana mata zina, kuma har yau ana karanta wannan abun Alqur'ani mai girma kafin Allah ya wanke ta. Allah ya ce: "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim." Wannan ayan gashi a Suratul Nur. Mai barewa, kar ku batta da kai da malamanka na dariƙa, sai kun goge, saboda matan annabin mu ne. Allah, manzon Allah yana son ta, Allah kuma yana son ta, kuma yar aljanna ce. Aya nawa kenan muka karanta? Ha? Mun karanta nawa? Mun karanta bakwai. To bari yi ta ƙasa dan mu samu daman karanta masa. Wayannan annabawa da duk na karanta su suna cikin ulul azmi minar rusul. To in kana buƙatan ka san ulul azmi minar rusul, akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tawo Suratul Ahzab, ayan da ta gaya maka suwaye ulul azmi minar rusul. Allah madaukakin sarki a Suratul Ahzab ya faɗa, ga ayan nan: "Wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka," kaji Annabi Muhammad, "wa min Nuhin," nawa? "Wa Ibrahima," nawa? "Wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galida." Su nawa? Su biyar. Kuma dukkaninsu babu wanda Allah madaukakin sarki bai jarabce shi da wani abu ba, wanda a ganinku, a mahanga irin naku, wannan abun aibi ne saboda jahilcinku. Annabi Nuh, Allah ya jarabce shi da wa? Da ɗansa. Da mu karanta na matansa ma. Annabi wane? Annabi Isa, Allah ya jarabce shi akan mahaifiyarsa. An haife shi ne ba ta hanyar mene ba, uba ba, halitta akai. Annabi Ibrahim, babansa arni ne, sai ka ji yawa. Annabi Lut, Allah ya jarabce shi da mutanensa da kuma matarsa. Za mu karanta matarsa, arniya ce, za mu karanta. Ya jarabce shi da matarsa. To kaji kenan. Mun karanta nawa kuka ce? Mun karanta a bakwai dai ko bakwai. To bari mu sauka. Kaji, sai mun maka 10 duk ka buɗe Qur'ani da ka tarar da su. Sauko. Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki yayi bayani, gashi nan a ƙarshen Suratul Talaq, ƙarshen Suratul Talaq. Ya mu ɗauki Suratul Tahrim. Suratul Tahrim, kafin mu je kan na annabi, bari mu ɗauko ƙarshen ayan tukunna. Suratul Tahrim akwai matsaloli uku a cikinta wanda ya shafi annabawa. Allah ya yi magana ya ce: "Wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi bubli." Okay, ba mu karanta. Wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Matan Annabi Nuh kafira ce, wa imra'ata Lut, matan Annabi Lut ma kafira ce. Sai ka tuhumi Allah me yasa ya mai da su kafirai, alhalin kuma mutanen annabawa ne, kuma wallahi dukkaninsu yan wuta ne. Saboda haka matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lut kafurai ne kuma ‘yan wuta ne. Kuma Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi na rusul, amma matansa tana wuta. Me yasa ba ku tuhumi Allah kan me yasa ya haka ba? Shin a lokacin da mutum ya yi aure, da matansa da iyayensa da suka rasu, wanne ya fi karkatar da soyayya zuwa kansu? Eh, mata ita take raye, ita take soyayya da ita, ita take haifa masa 'ya'ya. To sai ku zargi me yasa Allah ya haka, tunda ku gyaran Allah da ku ci. Allah ya sawake. Kun ji mun samu nawa? Biyu anan. An samu nawa kenan? Sauran ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ayan a ƙasa ƙasa, Suratul Tahrim. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu," ya kai wannan annabi, "lima tuharrimu ma ahallallahu laka?" Me yasa da ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Shin dan Allah wannan maganan da Allah yake faɗa wa annabi yabo ne Ko kuma Allah yana gaya masa ne ya gyara kuskurensa? Annabi ma'asumi ne, baya zunubi, amma yakan iya kuskure, Allah ya gyara masa. Shi yasa ya ce innama ana ukhti, innama ana basharun ukhti wa usib. Yace ni mutum ne, ina iya yin kuskure, ne kuskure na ɗauki hakkin wani na ba ma wani, to ku sani duk wanda na ɗauki wani abu na bashi wanda ba hakkinsa ba, kuma Allah bai yi wahayi a gare ni ya gaya mun ba, to na baka wutan jahannama ka ci. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce tabtagi mardata azwaji, kana neman yardan matanka. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Kaji to mai barewa nawa muka yanzu? 10 cif a cikin Alkur'ani mai girma. Dan Allah ka daure da kai da malamanka na ɗariƙa da suke ziga ka da sunan son annabi kake yi na ƙarya. Daure mai barewa, wa'annan ayoyin duk ku goge su, a daina karanta su, ku kuma tabbatar wa duniya cewa Allah shi mai laifi ne a wajen ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. In baka yi haka ba, ka tabbata cikakken tantirin dan jagaliya tsinanne ne kai. Kuma an turo ka ne, yan ɗariƙa sun turo ka ne ka musu aiki wanda ba za su iya ba su da yan siyasa. Kuma fa ma rabi hat tijaratukum wa ma kanu muhtadin. In Allah ya yarda, kun ji mun yi na Qur'ani, ku biyo ni mu shigo hadisai. Nawa muka faɗa Alqur'ani? Wajeje guda 10 wanda Allah madaukakin sarki yake ishara. Haka ne? Ta ka san ba aiki sai da kayan aiki. Wannan littafin Sahih Muslim ne, sunansa Aljami'u Sahih ko Al-Musnad Sahih, duka ana faɗa masa. Wannan littafin ba littafin mai sunan akai ba ne, ba littafin abun nufi ina ce ba littafin mai sunan, abun nufi maganganun ciki ba na mai littafin ba ne, kamar yadda Jawahirul Ma'ani maganganun Shehu Tijjani ne. A shi wannan aikin da mai littafin yayi kawai, shi yayi ƙoƙari ne wajen ebo maganganun da suka inganta na annabi, maganganun annabi ne a cikin nan. Sahihu Muslim a cikinsa ne wannan magana na tatabarsa take yau. Littafin nan mu buɗe shi da Allah mala. Ka san abun fa sai ana musu na makafi fa malam. Wannan littafi a cikinsa ne Malam Musa Lukuwa ya karanta wannan littafi, wannan hadisi na inna abiyu abaka finnari. Malam Musa Lukuwa tarihinsa daga aihuwansa har zuwa karatunsa da gwagwarmayansa a yanzu aka bai kai shekara 100 ba. Haka ne? Wannan littafi, mai littafin nan ya buga littafinsa, ya ebo hadisan annabi, ya rairaye su bisa ƙa'idodi na musulunci, saboda munafukai da aka samu suka shishiga addinin musulunci irinsu na masussuka don su ɓata shi musuluncin. Ya buga littafin nan tun hijira na annabi na shekara dubu, yana shekara kai 240 da wani abu. Shi an haife shi ne shekara ta 204. Yau ya mutu shekara ta 260 da nawa da ɗaya. Kaga yau yana da shekara 1200 da wasu abubuwa da rasuwa. Shi ne ya rawaito, shi ma fa ba shi ya faɗa ba, malamansa ne daga malamansu, daga sahabban annabi, daga annabi, annabi ya faɗa. Shi aikinsa kawai shine ya ɗauko ya saka a cikin wannan littafin. Saboda haka shi yanzu annabi ya yi magana, shi ya saka a littafi, ya yi laifi. ‘Yan ɗariƙa yanzu annabi ya yi laifi a wajensu tunda ya faɗi wannan magana. Imamu Muslim ya yi laifi tunda ya saka a littafin. Mu masu laifi ne a wajen ‘yan ɗariƙa saboda mu ne mun ɗauko mun karanta. A ina ake wannan adalcin? Ku gane min hanya dan Allah, a ina ake wannan adalcin? A ina ake wannan adalcin? To ga dai littafi nan, shekaransa 1200 da wani abu da.
Buga shi ana karantawa, kuma za mu karantawa, za mu karanta, kuma za mu karantar. Ma ga uban da a Najeriya wanda uwa ta tsuguna ta haife shi da ya isa ya ce wannan littafin ba za a karanta shi ba. Magan shi yawa. Ina ga idan lokaci ne yayi na duk murguntsuma kiyamar Najeriya ta tsaya, to sai dai ta tsaya, duk mu tafi gaban Allah ya je mana hukunci. To ina tsammanin in dai akan haka za ku biyo, to lokaci yayi. Dan ko yana mai tabbatar muku, idan ta hanyar washin wuka ne ba ta hanyar karatu ba, idan malaman ɗariƙa suka yi ɓatan kai, mai barewa jinin ɗaya daga cikin waɗannan malaman ya salwanta a hannunsa, saboda masala su yake yi, yana rai shi ɗan ɗariƙa ne. To ina mai tabbatar muku, kan malaman ɗariƙa na arewacin Najeriya sai sun mutu dukkansu, ba mutum ɗaya da zai rayu a cikinsu. Ku ɗauki takarda ku rubuta, wannan saƙo ne zuwa gare ku daga kan khalifanku da muƙaddamanku, khalifanku da muƙaddamanku, rankatakaf ɗinsu babu wanda zai rayu. Ku ɗauki takarda ku rubuta. An jima ba a yi tashin hankali ba. Abinda ba mu muka rubuta shi ba, ba mu muka faɗa ba, kuma ya tabbata da mu da ku duka littafin mu ne, kun yarda da shi, kuma ku ce wai ba wanda ya isa ya karanta wannan, kuma shine ba uban da ya isa ya hana mu. Ya kamata ku san wannan. To yana mai tabbatar muku da lalle lokaci yayi da ya kamata duk gaba ɗaya mu rugunzuma mu yi gaban Allah. Kuma mafi girman kuskuren da 'yan ɗariƙa da su yi a ƙasar nan, ku ji da baƙin baƙi, shine wallahi azimu, shine ɗaya daga cikin malaman sunna rayuwarsa ya salwanta a hannunku, ya tabbata mana ku ne, ku ga ikon Allah. Kaf malamanku, kaf kalifanku, kaf murƙaddamanku, kaf shehunanku, ba wanda zai rayu. Ku ɗauki takarda ku rubuta wannan. Yawa, ai wallahi da kuka ga an kashe Sheikh Jafar a Kano ba mu ɗauki mataki ba, hujja ne ba mu da shi, ba mu da dalili a hannu ne da ya tabbata mana ga wanda ya kashe shi. Da aka kashe Albani ba mu san waye ba ne har yau. Da zai bayyana, wallahi tallahi, wallahi tallahi ba zai kara awa 5 a rayuwarsa ba da ikon Allah. Wallahi sai mun ga bayan shi, kowaye shi kuma kowaye gatansa shine. Amma dan mai shi'a da aka kashe shi a Sokoto, ƴan shi'a da suka kashe shi a waje aka kaddamar musu. To ina bai tabbatar muku, idan kuka yi kuskure, in kuka yi kuskure ɗaya daga cikin malaman nan ya rasa rayuwarsa a Sokoto, to kun jawo wa kanku. Ba za ka gane kayi kuskure a matsayinka da shehu ba, baka tsare wa'annan jahilan ba ko wa'annan muƙaddaman ba, sai lokacin da ka waiga ka ga ka mene ka tarar da kayinka a hannunka tukunna. Daga lokacin zaka gane lalle ka tafka kuskure ba ƙarami ba. Wannan shine yawa. Saboda haka mas'ala ce ba ta washin wuka ba, mas'ala ce ba ta sara suka ba, mas'ala ce ta karatu. A bar masu karatu su taka ne su tattauna mas'alar, su yi mata duka na ilimi. Wannan kenan. Saboda haka dai ga hadisi kuma za mu karanta, kuma za mu ci gaba da karantawa. Idan karatu ya zo kansa za mu karanta wallahi. Yawa, ma ga uban da ya isa ya hana mu karantawa. Babi a Muslim, hadisi na 203, malai ce babu bayani anna man mata alal kufri. Babi da zai magana akan duk wanda ya mutu akan kafirci, fa huwa fin nari, yana wuta. Wala tanaluhu shafa'atun, kuma ceton annabi ba zai same shi ba. Wala tanfahuhu qarabatul muqarrabina, kusancin makusanci ko babansa ko ɗansa ko yayansa ko ɗan uwansa ba zai amfana da shi ba. Sai ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad bin Salama. Har yanzu fa yana ba da labari ne. Yace Abubakar bin Abi Shayba ya ban labari, Affan ya bashi labari, Hammad bin Salma ya bashi labari, Sabit ya ce shi kuma Anas ya bashi labari.
Haka fa abun ya taho. Mu namu karantawa ne kawai. Anas ɗin nan sahabin Annabi ne, ina ba ta an gane. Sabit ɗin nan ɗalibin wane ne? Anas ne. Hammadu ɗalibin Sabit ne. Affan kuma ya ji daga Hammad. Yawa, shi kuma Ibn Abi Shayba ya ji daga Affan. Anas ya ce anna rajulan qala, wani mutum ne ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulullahi, ya ce ya manzon Allah, aina abi, ina babana? Ya ce aina abi, ina babana ya manzon Allah? Babansa ya riga ya mutu. Kala sai fin nari, ya ce babanka na wuta. Ya ce babanka na wuta. Ina fata an fahimta. Falamma qaffa, lokacin da wannan mutumin ya juya baya, da ahu, sai Annabi ya kira shi, sai ya ce faƙala, sai ya ce masa inna abi wa abaka finnari, ya ce da babana da babanka duk suna wuta. Ka ji wannan magana? Mu muka faɗa? A'a, wai mu muka faɗa? Malamai waɗanda ba 'yan jagaliya ba da suka tashi fassara wannan hadisin, malamai masu ilimi, malaman da duniya ta tabbatar da iliminsu, ina ba ta an gane, da suka tashi yin fassara, ka duba sharhin Nawawi, wato ainihin tarqimi da tartibi na Muhammad Fuad Abdulbaki, da ya zo ya ce ga sharhin Imamu Nawawi akan abu. Matsala ce ta karatu, ba matsala ce ta iya shege ba da wasa wuka ba. Da ya zo sai ya ce babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari. Babi da ya zo zai magana akan duk wanda ya mutu akan kafirci na wuta. Wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Sai ka hadisi ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad, haddathana Salama an Sabit an Anas anna rajulan qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, aina abi, ina babana? Qala, ya ce fin nari, yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya, da'ahu, sai ya kira shi, fakala, sai ya ce inna abi wa baka fin nari, babana da babanka suna wuta. Kaji? Sai ya ce asharhu, gashi nan a cikin wannan littafin Sharhu Muslim, asharh, inji Imamun Nawawi, Imamun Nawawi wanda ya rasu shekara ta 600 da nawa? Da 76. Yau Imamun Nawawi yana neman kusan shekara 700 da wani abu da rasuwa, ko sama da haka. Ya wuce shekara 700. To, bari ka ji me ya faɗa. Sai ya ce asharhu, sharhi, qawluhu anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi, qala fi nari, falamma qaffa da'ahu, qala, ya ce inna abi wa abaka fi nari. Yace a cikin wannan maganan cewa da babana da babanka suna wuta, fihi anna man mata alal kufri fa huwa fi nari, duk wanda ya mutu bai yi imani da Allah ba yana wuta. Wannan maganan hatta fa Shehu Inyasi ya tabbatar. Zan karanta shi, zan karanta Shehu Inyasi. Saboda haka kenan ashe wanda ya kamata a wasa wukan akan su suna da yawa. Tunda Shehu Inyasi ya mutu, nemo jikokinsa ka wasa wukan su ma ka danne suka yanka, dan fahimtar kakansu kenan. Kaji kenan. Sai ya ce wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusancin makusanci, baba ne ko ɗa ne, ba zai iya amfanar da shi ba. Wa fihi, a ciki akwai anna man mata fil fatarati, wanda ya mutu a lokacin fatara, alama kanat alaihi al-arabu, kuma yana kan abin da Larabawa suke min ibadatil ausani, na bautan gunki, fa huwa fin nari, fa huwa min ahli nari, wannan mutum yana cikin mutane yan wuta. Kaji kenan, saboda akwai addinin Annabi Ibrahim a wancan lokacin. Walaysa hadha mu'akhazatun qabla bulugi da'awa, sai dai wannan ba a kama su. Duk wanda da'awar Annabi Ibrahim bai kai masa ba, to ba za a kama shi da wannan ba. Fa inna haula'i qad kanat bi lughatihim, qad kanat balagathum da'awatu Ibrahim wa ghairihi. Haqiqa su wa'yancan addinin Annabi Ibrahim ya kai musu da wani samil al-anbiya, daga cikin annabawa, salawatullahi alaihi wa salamuhu alaihi. Kaji? Sai ya ce wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallama, inna abi wa abaka fin nari, babana da babanka suna wuta, huwa min husni al-ishra, min husni al-ishrati litasliya. Yace wannan yana ɗaya daga cikin kyawun rayuwa da kuma rangwantawa da rangwantar da damuwa da bakin ciki da Allah yake yi masoran mutane dan a rage musu tension, bilishtiraki fil musiba, Ya zama abin da suka yi ishtiraki suka haɗu a kai na musiba na iyayensu suna wuta, su za su je aljanna, zan su yi imani. To ya zama annabin Allah shi ma haka ne babansa. An gane? Wa ma'ana qaffa, maganan cewa ya ba da labaya, ya ce walla, ya juya baya, munsarifan, yana tafiya. Kun ji magana? Wannan maganan an yi shi sama da shekara 700. Yanzu kai dan jagaliya, ya kake tsammani wannan abubuwan duk na ilimi mu karanta su mu zo mu haƙura mu bari saboda muna tsoron ka dan kana wasa wuka? Duk wanda bai wasa wuka ba, Allah ya tsine masa, ya tsine wa shehunsa albarka, ya tsine wa wanda ya turo shi albarka. Ka je ka wasa wukanka, ga mu ga ka, mu tafi lahiran mu je duka. Ina fatan fahimta. Wannan annabi ne ya faɗa, kuma mun fassara, kuma in karatu ya zo kai za mu karanta. Karatu ne biyo kai, Malam Musa Luko ya karanta. Watan da ya gabata bai karanta ba, wata biyu baya bai karanta abun ba, karatu yake ya zo kai ya karanta. Saboda mu ma in karatu ya zo kai za mu karanta, mu ga uban da ya isa ya hana mu karantawa. An ji wannan? Wannan akan hakkin Annabi Muhammad tare da mene? Tare da babansa. Ka ji shi da bakin sa ya faɗa? To ba Annabi Muhammad ba kawai. Ka taho Annabi Ibrahim, da shi da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim, dukkaninsu Allah na son su. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi anifa wa lam yakun minal mushrikin inna awla an-nasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Haka Allah ya faɗa. Annabi Muhammad kuma Allah ya ce masa Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce masa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya sake ce masa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada zaharak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wannan Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa sallam. Yace na roki Allah madaukakin sarki abubuwa uku, Allah ya bani biyu, hana ni ɗaya. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To ka dubi soyayyen da Allah yake masa, amma kaga jarabawan da Allah ya masa, irin wannan jarabawan na cewa mahaifinsa bai tarar da shi ya karɓi Ibrahim. Taho Bukhari, ga Sahihul Bukhari nan, ina ba ta an gane. Mun ji yadda Annabi Muhammad suka kare da wani, da babansa, mahaifinsa ya ce mahaifinsa na wuta, kaji? To haka ma Annabi Ibrahim shi ma mahaifinsa na wuta. Taho Bukhari, ai an ganta ko a Bukhari nan, wancan a Muslim yake, wannan na Bukhari, ka gani? Taho Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari a hadisi na wato ainihin 3350, hadisi na nawa? 3350. Annabi ya ba da labarin rasuwan baban Annabi Ibrahim kuma yadda za su kasance a lahira yana wuta. Imam Bukhari ya ce حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال أخبرني أخي عبد الحميد عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه يتي عن النبي صلى الله عليه وسلم، yace daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kale yace annabi ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama. Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara ranar tashin alkiyama. Kaji? Azara baban Annabi Ibrahim ne. Ina ba ta an gane. To zai gani wa ala wajhi Azara qataratun wa gabaratun. A fuskan Azara ga alaman ƙunci, ga kura da tashin hankali. Fa yaqulu lahu, dai ce masa, Ibrahim kenan zai ce wa babansa, ya zai ce masa alam aqul laka la ta'sini, ashe ban ce maka ba ya baba kar ka saba mu. Fa yaqulu abuhu, sai baban Annabi Ibrahim sai ya ce har yanzu baka gane babansa ba ne? Kai wani irin dan iska ne kai? Eh, fa yaqulu abuhu, baban Annabi Ibrahim sai ya ce wa ɗansa Ibrahim fal yawma la a'asika, Ya ce yau ba zan saba maka ba. Fa yaqulu Ibrahim, sai Ibrahim ya ce, ya Rabbi, ya Allah, innaka wa'adtani, Allah ka mun alƙawari, Allah tukhzini yawma yub'asun, cewa Allah ba za ka tozarta ni a ran da za ka haɗa mutanen duniya ba. Fa ayyu khizyin akhza min abil ab'ad, ya Allah, ina kaskancin da ta wuce yau a ce gani ni a aljanna, babana na nesa da ni yana wuta. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafiri. Ya kai Ibrahim, ka saurara, na haramta aljanna ma duk wani kafiri. Wallahi baban Annabi Ibrahim yana wuta, ba baban annabin mu ba ne kawai. Annabi Ibrahim shi ma yana son babansa, amma babansa dan wuta ne. Kaji wannan? Annabi Nuhu yana son ɗansa, amma ɗansa ɗan wuta ne. Annabi Lutu yana son matansa, amma matar ‘'yar wuta ce. Allah ya kai ka isa Allah ya hukunci ka ce ba haka ba? Waye kai? Summa yuqal, sai a ce masa, ya Ibrahim, Allah zai ce, ya kai Ibrahim, ma ta hata rijlaika, me a ƙasan kafanka? Fa yanzu sai Annabi Ibrahim yayi dubi zuwa ga ƙasansa. Allah ya ɗaga babansa, ya dawo da shi wata halitta na kura. Sai Allah ya mai da halittan baban Annabi Ibrahim ta koma kura, jikinta duk kashi, tana ihu. Fa idza huwa bidhihin, sai gashi Allah ya ciro wata kura multatihin, ta ɓata jikinta da kashi, tana ihu. A wata ruwayan ta daban, Allah zai tambaya Annabi Ibrahim ya ce, ya Ibrahim, a abuka haza? Ya kai Annabi Ibrahim, wannan shine babanka? Sai ya ce, a'a ya Allah, babana ai mutum ne, wannan kuma kura ce. Sai Allah ya ce, to ban saba maka alƙawarin da na maka ba. Fa yu'khazu bi qawa'imihi, sai Allah ya sa ayi riko da hancin wannan kura. Fa yulqa fin nari, a jefa ta a wuta. Kaji babansa dan wuta ne? Kaji cewa annabi mu ne kawai babansa dan wuta? A'a, Annabi Ibrahim ma babansa dan wuta ne, kuma hadisin gashi nan a Bukhari, wannan gashi a Muslim. Kuna jin wannan magana? Saboda haka idan haka ce haka ne, za a samu wasu mutane za su bayyana, za su ce bai kamata ba wannan hadisin a bashi, kar a karanta shi. In haka ne, to ai 'yan Shi'a su kuma a fahimtar su, su ma suna da nasu. 'Yan Shi'a kowa ya sani da aƙidan ɗan ɗariƙa da aƙidan Ahlus Sunna, Abu Talib ya mutu ba musulmi bane. Haka ne? Har suna karantawa a wajen maulidi, Annabi ya zo ya ce masa, ya ab, ya am, ya am, qul kalimatan ahajju bika biha inda Allah. Ka faɗi wata kalma ya baban, samu abin da zan yi dogaro da shi in kare ka gaban Allah. An gane?